أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun arzikin rayuwa duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Idan masu sauraro su manta ba, suna tare da mu a darasi da ya gabata, mun yi magana akan har yanzu dai abin da ya shafi wannan hadisin, gaban da manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Muka yi magana akan cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun li yusibak wa ma asabaka lam yakun li yukhti'ak. Yau za mu tashi wa'lam anna nasra ma'a sabr, cewa ka sani annan nasra, cin nasara a rayuwa, ma'a sabri, yana tare da haƙuri. Duk abin da ka tsara kake so ka ci nasara a kansa, to dole sai an yi haƙuri a kai, dole sai an samu asabru. Bayan da nasara za ta zo ba tare da ainihin wato an yi haƙuri a kai kafin wannan nasara ta tabbata ba. Don haka duk inda za a yi ya zama cewa mutum ya zama mai haƙuri, kamar da ya ce wa annal farja ma'al karb. Haka kuma dukkan samun wani alfarju, mafita a cikin rayuwa, to fa dole za ka samu yana tare da ainihin wato alkarbu, ma'ana yana tare da wasu baƙin ciki, yana tare da wasu damuwa wanda dole sai sun bijiro kafin a samu wannan mafita ɗin. A kowane guri za ka ga al'amarin haƙuri yana da mahimmanci. Kalli da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta. Allah subhanahu wa ta'ala gura da yawa na gaya masa cewa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ana tasliya masa, kai haƙuri kamar yadda ainihin wato ulul azmi na daga cikin manzanni ainihin wato suka yi haƙuri. Wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa wasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Sun ce maka mawaƙi, sun ce maka boka, sun ce maka mai damuwa, sun ce maka duk abubuwan da suka faɗa, fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri. A ƙarshe fa manzo Allah sallallahu alaihi shi ya ci nasara a kansu. Don haka kenan dukkan wata nasara ba ta zuwa sai dai mutum ainihin wato ya yi haƙuri. Duk inda ainihin wato aka yi haƙuri, to nasara za ta samu. Haƙurin nan tana daga cikin hanyoyin samun arziki a rayuwa. Don haka lalle mu san wannan, mu kuma tsaye a kai. Sannan wa annal farja ma alkarb, duk lokacin da za a samu wata waraka, to sai an samu fa alkarbu, sai an samu wata damuwa, sai an samu wata baƙin ciki, sai an samu wata tashin hankali. Mutum ya san da wannan a cikin rayuwarsa. Kar ya ɗauka cewa rayuwa kawai wani abu ne yanda yake so haka za ta gudana, yanda ya tsara ta, yanda ya kaza kaza. Rayuwa ba haka take ba. Rayuwa tana tare da damuwa. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya zana wa ainihin wato sahabbai, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan murabba'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zana mana wata zane murabba, ma'ana square, equal shape kenan, equal size afwan. Ma'ana ya zana musu khattan murabba shine square wanda yake da equal size ainihin wato gaba ɗaya. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana musu wannan ainihin wato khattan murabba'an din, sannan fa khatta khattan min wastihi ila kharijihi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana wani layi kuma daga cikin wannan ainihin wato khatti murabba din, square, ya zana wata layi kuma daga ciki ainihin wato har ta fita waje. Sannan wa khatta khututan abin nan, sannan kuma ya zana wasu 'yan layuka ƙanana, su kuma suna fuskantan wani ainihin wato layin da ya fita waje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hadal insan, ma'ana layin da ya zana haka cikin square, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadal insan, ya ce wannan dan adam kenan. Sannan wannan layi da ya zana kuma murabba ya zagaye wannan abin da ke cikin square cikin shine ainihin wato dan adam. Sannan shi kuma wannan square din da aka zana da ya zagaye shaka cikin nan shine ainihin wato dan adam din. Sannan kuma wannan layi da aka zana suka zagaye tsakiyan, to manzala sai ce ajlihi, wannan shine ajalin dan adam, ma'ana a haƙa bihi, ya zagaye shi, kamar dan adam yana tsakiya, ajalinsa ainihin wato ya zagaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce haka dan adam yake, yana nan ajalinsa kuma ya zagaye shi ainihin wato gaba ɗaya.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan layin kuma da ya zana daga ciki ainihin wato har ta fita waje, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wannan kuma amal ɗinsa kenan, ma'ana burinsa. Wannan kuma shine ainihin wato burin ɗan adam. Wannan layin da ya tashi daga ciki ya fita waje, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce shine burinsa. In kun kula, tun daga layin haka an yi wani layi daga ciki har ya fita waje gaba ɗaya haka, to sai nuna cewa wannan layin da ya fita waje, manzo Allah ya ce burin ɗan adam kenan. Ɗan adam burinsa ma ya wuce iya rayuwarsa kenan. Abinda zane ke nuna mana cewa ɗan adam burin da ya ɗauko wa kansa ya ma fi ƙarfin rayuwarsa gaba ɗaya. Inda zai shekara 60 a duniya, to yana da burin shekara 100. Inda zai shekara 70, 80 a duniya, yana da burin shekara 200. To haka samu burinsa ma har ta fice. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya zana wasu 'yan layuka ƙanana sun nufi wannan layi da yake tsakiyan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa'annan su ne a arat, ma'ana su ne a arat. In aqtahu hadha nahashahu hadha, idan wannan ya kuskure masa, wannan zai same shi. Haka abubuwa za su dinga bijiro masa a cikin rayuwarsa, a cikin nemansa, a cikin duk abubuwan da zai gabatar. Yana tafiya, abubuwa damuwoyi suna zuwa. In ya magance wannan, wannan damuwan ya zo ya tsaya a wajen wannan. In ya magance wannan, wannan damuwan ya shigo. Shi yasa duk ɗan adam, babu ɗan adam ɗin da bai da damuwa a cikin rayuwarsa. Kowa yana da damuwa. Shi yasa kowa ya zama yana da buƙata, sai dai burin shine ainihin wato yayi yawa. Kamar da wani mai hikima yake cewa: ya man bi duniyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, al mautu ta'ti baktatan wal qabru sunduqul amal. Yake cewa ya man bi duniyahu ishtagal, ya kai wanda ka shagala da duniyarka, ya kai wanda ka shagala da duniyarka, wa gharrahu tulul amal, ma'ana yawan burace burace, gharrahu ya ruɗe shi, ya mance da abubuwan da aka halicce shi don su. Sai ce to ka sani, almautu ta'ati baktatan, mutuwa tana zuwa bakta, ma'ana ba tare da an shirya ba. Almautu ta'ati baktatan, mutuwa tana zuwa ne ba tare da izina ba, ba tare da ta gaya ma za ta zo ba, tana zuwa ne bakta kawai. Sai ce wal qabru sundukul amal, sannan kabari kuma shine matattara na ayyukan da ka aikata. Ya kai dan uwa, ya kamata ka gane wannan. Annan nasra ma'as sabr wa annal farja ma'al karb. Ka tabbatar da wannan. In ka san wannan, to ka ɗauko hanya wanda zai baka dama zuwa ga samun arzikin rayuwarka a duniya, wanda shi zai gadar maka kuma da arzikin rayuwa ran da zaka koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. A ƙarshen hadisin sai manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa fa inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran. Duk inda ka ga tsanani, to sai ka samu akwai sauƙi. Shi yasa duk inda aka samu tsanani, so sai an samu ainihin wato mai sauƙi. Allah subhanahu ta'ala yana cewa sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, cewa Allah subhanahu ta'ala zai sanya bayan tsanani a samu sauƙi, kamar yadda ya zo a cikin suratul Talaq. Don haka ma yana daga cikin lata'if da malamai suka kawo na sirri da yasa ake gwama alfarju bil karɓi wal yusri bil usri. Latifa da zai sa mu gane ainihin wato wannan, annal karɓa iza shadda wa azuma wa tanaha, cewa shi bakin ciki idan ya girma, ya yi tsanani, ya girmama, to hasala lil abdi iyasu min kashfihi, yana faruwa wa ɗan adam sai ji ya cire rai ma cewa wannan abin ba zai tafi ba ainihin wato gaba ɗaya. Min jihatil makhluqin, amma hasala lil abdi al iyasu min kashfihi min jihatil makhluqin wa ta'allaka qalbuhu billahi wahda, ya cire ainihin wato ya ɗamfara zuciyarsa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, to a nan sai kaga ya samu mafita daga cikin ainihin wato wannan abun gaba ɗaya, sai samu waraka. Shine ma'anan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya jingina al'amuransa zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu ta'ala ainihin wato ya isar masa a cikin al'amuransa ainihin wato gaba ɗaya. Amma wanda bai samu haka ba, to ya dinga samun matsala kenan ainihin wato a cikin rayuwarsa. Shi yasa inna ma'al usri yusran. Malamai suna cewa al'usru lan yagliba al'usru yusrain. Duk inda ka samu tsanani guda ɗaya, to sai ka samu sauƙi ainihin wato guda biyu. Inna ma'al usri yusran wa inna ma'al usri yusran. Malamai suna cewa shi annakiratu idza takarrarat laysat al-ula hiya thaniya, amma al-ma'rifa idza takarrarat fal-ula hiya thaniya. Malamai suna ba da wannan ka'idan cewa duk inda ka ga an zo da ma'arifa, alifun da lamun a cikin magana, Ya maimaitu akan wani gaba sau biyu, to na farkon nan shine na biyu. Inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Suka ce al'usrun farko shine al'usru na biyu. Amma duk inda kaga na kira yusran, kaga faduwan tanwini ya maimaitu a guri sau biyu, to na farkon ba shine na biyu ba, daban-daban suke. Don haka kenan yusran din farko ba shine yusran na biyu ba. Yusra na farko yana zaman kansa, yusra na biyu ma ainihin wato yana zaman kansa. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa lan yaglibal usru yusrain, ma'ana ba za a taba samun tsanani guda ɗaya ya rinjayi ainihin wato sauƙi wanda yake ainihin wato guda biyu ba. Ma'ana duk inda aka samu tsanani, to sai an samu sauƙi ainihin wato a wannan gurin. Haka tsarin Allah subhanahu wataala yake. Amma kawai abin da ake buƙata shine mutum ya san hakan. Idan ya san hakan, ya san kuma ya zai mu'amalanci hakan ainihin wato a cikin rayuwarsa. Kaga kenan idan muka zo a wannan gaba, bawa ainihin wato ya fahimci haka, ya kuma ainihin wato tsayu a haka, to zai samu jin daɗin ainihin wato rayuwarsa. Sai ya zama duk abin da zai yi zai koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Kaga maganin can baya kenan, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai zama mutum yana yawo a wannan tsakani, kamar yadda ya zama cewa fa inna su'ala Allahi huwa du'a'uhu war ragabatu ilayhi wa du'a'u huwa al-ibada, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi faɗa. Yanda ko za a ce bawa yana roƙon Allah shine du'a'uhu, shine ma'ana ragabatu ilai, yana da kwaɗayi zuwa ga Allah, ya roƙi Allah yana da kwaɗayi zuwa ga Allah. Kaga shi yasa ma suka ce addu'a'u huwal ibada, addu'a shine bauta. Don haka kenan a nan idan ɗan adam ya fahimci wannan, zai koma zuwa ga wannan, zai kuma ainihin wato san cewa Allah shine komai a rayuwarsa. Wannan kuma sai ya koma zuwa ga inda yake cewa wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk. Wannan shine ainihin wato abin da zai nuna mana. Ma'ana kenan falau annal khalqa jami'an aradu an yanfa'uka bi shay'in lam yaqdihi Allahu lam yaqdiru alai, kamar yadda ya zo a wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa falau annal khalqa jami'an, da a ce halittu gaba ɗaya aradu an yanfa'uka bi shay'in, za su yi niyya mai ƙarfi don su taimaka maka da wani abu, lam yaqdihi Allahu, wanda Allah bai hukunta samun wannan abun a gare ka ba, lam yaqdiru alaihi, wallahi ba za su iya ba. Wa in aradu an yadurruka bi shay'in lam yaktubhu Allahu alaihi, kuma da za su haɗu cewa za su aikata ma wani abin da Allah bai hukunta shi a kanka ba, lam yaqdiru alaihi, wallahi shi ma ba za su iya ainihin wato yin wannan ba. Saboda me? Allah subhanahu ta'ala bai tsara haka ba. Allah subhanahu ta'ala bai tsara haka ba. Da Allah subhanahu ta'ala ya tsara haka, to shine da za a iya cewa ainihin wato abin zai iya tabbata. Don haka kenan duk abin da kaga ya faru haka Allah ya tsara. Kasancewa duk lokacin da aka samu al'usru, to za a samu ainihin wato al-yusru a wannan gurin. Don haka kar ka zama ka rikita kanka, ka ɗaga hankalinka, ka kasa ainihin wato samun natsuwa. In ka karanta tarihi na magabata masu yawa, za ka ga inda ko za ki ga yanda sun fada cikin tashin hankali, amma saboda imaninsu da natsuwansu, duk wannan tsananin Allah ya zo ainihin wato ya gusar da shi. Allah ya gaya mana misali a cikin Alkur'ani cewa mutane suna tsammani ne kawai za shiga gidan aljanna ba tare da wasu jarrabawa da musibu ainihin wato sun same su ba, kamar yadda aka jarrabi na farko. Ma'ana ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai an samu wannan. Don haka ya kamata dukkan wani mai imani ainihin wato ya san da wannan, ya san cewa duk abin da yake gudana a rayuwa to lalle na tafiya ne a bisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, a bisa kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato ya ga dama. Don haka kenan wa annan nasra wa anna ma'al usri yusran, duk inda aka samu tsanani ainihin wato ana samun sauƙi. Ka kalli rayuwar ka ɗan adam, ka kalli duk yanda abubuwa suke tafiya, ka kalli da'awar manzon Allah sallallahu alaihi ita karan kanta, lokacin da ya fara da'awa ainihin wato a garin Makka, ba irin wahalar da ba a sha ba, ba irin tsanani da ba a shiga ba, ba irin wahala da ba a yi ba, amma manzon Allah ya haɗa dukkan wasu siffofi da ake buƙata. Ya san da cewa wanda ya haƙuri zai samu mafita, dukkan tsanani tana tare da mafita, dukkan kunci za a samu ainihin wato ta. A ƙarshe me ya faru? Duk wannan abin ya tafi gaba ɗaya. Ya zama cewa wannan alkhawfin, wannan kaza kaza ɗin, Duk ya tafi, ya zama cewa ainihin wato babu shi. Har a ƙarshe ma ya zama su suke da shugabanci, su suke da komai a rayuwarsu. Don haka kenan ana buƙatan ɗan adam ya zama mai haƙuri akan duk abin da yake gudana a rayuwarsa. Idan ka yi haƙuri, za ka ci nasara. Kuma ka sani cewa duk inda aka samu tsanani, to duk ainihin wato sauƙi zai zo baya. Domin wani lokaci ɗan adam sai ka ga hankalinsa ya tashi, daga ya shiga ainihin wato damuwa, sai dinga ma tunani: yaushe ƙarshen wannan musiba zai zo? Yaushe ƙarshen wannan kaza kaza zai zo? Yaushe za a yi kaza kaza? Dan uwa, ka yi haƙuri, sauƙi yana nan yana zuwa. Allah subhanahu ta'ala bai taɓa sanya wata tsanani ba face ya yi doubling ɗin ainihin wato sauƙi a kai. Don me? Wannan sunna ce ta Allah, wannan alkawari ne na Allah subhanahu ta'ala cewa duniyan ta gudana a haka. Don haka bawan Allah, baiwar Allah, mu zama masu sanin wannan, mu zama masu imani ainihin wato da wannan a cikin rayuwarmu. Ka duba lokacin da sahabban manzon Allah za su zo, irin su Khabbab ibn al-Arat, zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwaba rigansa, ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayansa, ce ka dubi inda duka na kafarai, ka dubi inda yanka da wuka a bayansa, ana azabtar da shi saboda ya yi imani. Mata na'aman, yaushe za mu aminta daga wannan? Yaushe sauƙi da zai zo daga wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce musu: isbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wanda suka zo gabaninku sun ɗanɗani musibar da ya fi ainihin wato irin wannan naku, amma fasabaru, suka yi haƙuri. Daga baya fa wannan tsananin ya wuce, ainihin wato sauƙi ya zo. Har manzon Allah sallallahu yana gaya musu cewa ma za a samu mutum mai imani gabaninku zai zo, wanda za a kama shi kafarai, a ɗauko zarto a sa a kansa, a tsaga, a yanka shi, sai an raba shi gida biyu. Wannan baya sa ainihin wato ya bar addininsa. Manzon Allah sallallahu ya ce sai dai ku kawai kuna gaggawa ne. Manzon Allah sallallahu ya ce wallahi al'amari zai zo, za a samu zaman lafiya, komai zai dawo normal, hatta yasiru rakib min San'a ila hadar al-maut la yakhafanna ahadan illa Allah wa dhi'ba ala ganami. Zaka ga mutum zai tafiya tun daga San'a har zuwa hadar maut, la yakhafanna ahadan, baya tsoron kowa, illa Allah, sai mahaliccinsa, wa dhi'ba ala ganamihi, ko kuma kirkeci da za ta iya kawo masa farmaki ainihin wato akan dabbobinsa. Amma babu wani abin da yake tsoro. Ma'ana Allah ya kawo aminci ainihin wato bayan mai tsoro, bayan tashin hankali. Don haka duk inda aka samu tsanani, sauƙi ainihin wato yana biyowa baya. Wani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya musu cewa wallahi la yutimmanna hadha al-amr, wallahi wannan al'amarin zai cika, wala yablughanna hadha al-amr, wallahi wannan al'amari zai kai ma balaga al-layl wan nahar, duk inda dare da rana ya kai, bi iddi azizin wa dhilli dalilin, izzun ya'izzu Allahu bihi wa dhillun yadhillu Allahu bihi. Ma'ana ɗaukaka wanda Allah zai ɗaukaka wanda ya ga dama da wannan ɗaukakan, da kaskancin da Allah zai kaskanta wanda ya ga dama. Ma'ana kenan dai duk inda aka samu tsanani, sai ya zama cewa ainihin wato sauƙi ya zo. Ba a taɓa samun wata tsanani ba face wallahi sai sauƙi ya biyo bayanta. Amma abin da ake buƙata shine mutane su zama masu haƙuri. Idan aka yi haƙuri, to lallai sauƙi zai biyo bayan tsanani. Domin duk inda kaga tsanani, na maimaita, guda ɗaya ne, sauƙi kuma za ka same ta ainihin wato guda biyu ne. Don haka la ta yi asumin rauhillah, kar a cire rai daga rahamar Allah subhanahu ta'ala saboda tsananin rayuwa, saboda wahala, saboda kaza. Cire ran ma rashin arziki ne. Allah subhanahu ta'ala ya gaya ma Larabawa: li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf, sai ce falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ka gani? Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf, sai ce me? Falyabudu rabb hadha albayt, su bautatawa ubangijin wannan daki, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su bayan da suna cikin yunwa, wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Ashe abin da ake buƙata kawai shine tsayuwa akan hanyar Allah, a bautatawa Allah yanda ya kamata, a riƙe addini yanda ya kamata. Za a samu mafita a cikin ababen da za a ci na rayuwa, za a samu mafita a cikin kuma ainihin wato abin da yake ake jin tsoronsa wanda ya fi ƙarfin al'umma, duk za a samu wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afa fi jasadihi indahu quta yawmihi faka'annama hidat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Man asbaha minkum, duk wanda ya wayi gari a cikin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afa fi jasadihi, Wanda ya wayi gari yana cikin aminci a cikin iyalansa, yana da lafiya a jikinsa, inda hukuta yaumi, yana da abin da zai ci a wannan rana. Manzo Allah sallallahu alaihi ce fa ka'annama hidat lahu dunya bi hadafiriha, kaman an tara masa duniyar nan ne da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Unzur, mu kalli matsayi na ainihin wato Allah subhanahu ta'ala yanda yake tsara wa al'umma abubuwa. To duk abin da zai zo a rayuwa jarrabawa ce, amma yana da iyaka. Babu abin da baya karewa sai zatin Allah subhanahu ta'ala. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Don haka duk abin da ka gani yana da, kamar yadda yake da farko, to lalle yana da ƙarshe. Duk abin da ya farko, to za ka samu kuma zai ƙarshe. Me ake buƙata? Haƙuri da yarda da ƙaddarar Allah subhanahu ta'ala cewa wannan abun yana da lokaci, kuma ainihin wato akwai lokacin da zai zama cewa ainihin wato ya gushe. Ba ka taɓa samun wani abu da ya dawwama. Wani mai hikima yana cewa asa ma tara Allah ya dumu wa an tara lahu farajan mimma alaha bihi dahru. Duk wannan shine abin da muke faɗa. Asa farajun ya'ti bihi Allahu innahu lahu kulli yawmin fi halikatihi amru. Idza laha usrun farju yusran fa innahu qad Allahu anna al-usra yatba'uhu al-yusru. Haka Allah ya hukunta. Duk inda kaga tsanani, to sauƙi zai biyo bayansa. Don haka babu wani abu mai tsanani da zai zo ya rikita al'umma, ya rikita jama'a, su ɗauka cewa ba za a taɓa fita daga wannan abun ba. Babu wannan abun. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara komai, kuma ya hukunta masa farko, ya hukunta masa kuma ainihin wato ƙarshe. Don haka babu wani abin da yake tabbata. Mu san wannan, mu kuma tsayu a kansa, mu samu imani, bal imani ne ma da Allah, ya zama mutum ya yi imani da irin wa'annan, ya zama ya yi imani da su. Domin za ka ga wani saboda yanayi na tsananin rayuwa sai ka ga ya saki hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ya manta da cewa riko da hanyar Allah irin wannan hali shine abin da zai bashi samun arzikin rayuwa duniya da lahira. Sai ya sake, ya koma wasu dabarbaru, ya koma wasu wayo, ya koma wasu zalunci, ya koma kaza, yana ga wannan dabarbarun su ne za su bashi mafita. Allah sarki bawan Allah, ka kama hanyar da baya billewa, ka kama hanyar da bai kaiwa zuwa ga gaci. Imamun Nawawi yana faɗan wasu maganganu masu tsada. Inna lillahi ibadan futana tallaku duniya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat bihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mala fiha sufana. Ka duba bayin Allah ne na ƙwarai. Wani mai hikima shi kuma yana cewa laysa al-yatimu alladhi mata, laysa al-yatimu alladhi qad mata waliduhu, bal al-yatimu yatimu al-ilmi wal adabi. Maraya shine marayan da bai da tarbiyya na addini, bai da ilimi. Wanda yake da ilimi duk wannan abin zai san su. Haka yana da kyau mu tsaya, mu kula da su, mu kuma yi abin da ya kamata mu sani. Duk inda aka samu tsanani, sauƙi zai zo. Ko kana raye ko baka raye, ko ka halarta ko baka halarta ba, haka sunnar Allah take gudana. Babu wani abin da yake dawwama, babu wani abin da yake dawwama. Komai yana da farko, sannan kuma yana da ƙarshe. Don haka ka sani, wa inna ma'al usri yusran. Duk inda aka samu tsanani, to wallahi za a samu sauƙi, sauƙi sai ya biyo shi. Don haka babu abin da ɗan adam zai ɗaga hankalinsa a kai, babu abin da mutum zai zama ya kasa natsuwa, babu. Saboda me? Yana da yaƙini cewa akwai mafita. Abin da ake buƙata tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillah, wanda ya zama yana da takawa, yana da tsoron Allah, yana bin dokokin Allah, yana yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda yake cike da ma'anan taqwa, bin umarnin Allah, hannuwa daga abin da Allah ya hana. Wa man yattaqillah, wanda ya zama yana da wannan, yaj'al lahu makhrajan, Allah subhanahu wa ta'ala zai sama masa mafita a cikin al'amuransa. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta ta inda baya tsammani. Arziki kuwa shine ka samu wadata na zuciyarka. Laysal gina bi kasratil ard, innamal gina ginan nafs. Shine babban wadata. Samu wadata a zuciyarka, samu yarda da Allah subhanahu ta'ala, samu yardan cewa komai Allah ne yake hukuntawa, sannan kuma komai Allah ya sanya masa ajali. Ka samu wannan a cikin zuciyarka. Idan aka samu wannan, to an samu ainihin wato waraka na rayuwa gaba ɗaya. To haka mu sani, kamar yadda muka faɗa, ainihin wato duk lokacin da wata bala'i ta sauka, to annahu laysa bi ahli ijabati addu'a, wa annahu laysa bi ahlin lil ijabati li ijabati du'a. Duk lokacin da, afwan, duk lokacin da aka samu wata bala'i ta sauka, to babu abin da zai kawar da wannan bala'in sai dai ainihin wato addu'a. Addu'a shi zai karya shi, shi zai kawar da shi. Amma in ba addu'a ba, ba abin da ainihin wato zai kawar da wannan. Don haka dai abin da nake son faɗa a nan, wa inna ma al'usri yusran, duk inda ka samu tsanani, to wallahi za a samu sauƙi. Don haka mu tsaya mu bi Allah yadda ya kamata don samun arzikin rayuwar duniya da kuma ainihin wato ta lahira, da yarda da cewa duk inda aka samu tsanani, ainihin wato za a samu sauƙi. Da wannan gaba nake gawa bi hadal kadri kifayatun insha Allah. Za mu dakata a wannan gaba. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu a shiri na gaba, za mu daura insha Allah ta'ala da wani gaba kuma wanda muke ga zai amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.